Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje. A warwasa ya mutu, Allah ya ji ƙanshi kuma Allah ya gafarta masa. Ka ce mu fasikai ne, to kai ne cikakken fasiki, azzalimi, macuci, munafiki. Abin da yasa na ce kai mu da kake gani, fim ya mana riga, fim ya mana wando, kuma duk wanda yake tare da mu ba zai ce fim bai taimake shi a rayuwa ba. Fim mun ɗauke shi sana'a, kuma muna da yaƙinin ce mu da ka gan mu ɗin nan, mu masoya Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Bayan haka, ina tunanin duk musulmin da ice la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kowane irin abu baka ji in gaya maka, Allah na kowa da kowa ne. Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kowa da kowa ne. Baka isa ka shiga tsakanin bawa da Ubangiji ba. Kai awa wawa, kai awa. Ka fito kana ci da addini wai kai malami. Kana ci da addini wai kai malami. Tabɗin ja. Ya malamin ƙwarai, malamin gaske zai tsaya yana wannan shashancin da kake? Ni ban ma san ka ba wallahi, in ba dan da aka yi ta. Idan har ka isa ka ƙara kafa hoton wani ɗan fim, kai wani banzan magana a kai, na rantse da girman Allah, wannan bidiyon ba ka ga an maka shi lakwalakwa ba? Duka bidiyoyin da na gani an maka lakwalakwa, to ka ƙara za in ba ka kiyaye Allah, kar ka zo kai abin da zai hana ka kwanciyar kabari. Allah na kowa da kowa ne, Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kowa da kowa ne. Ba a shiga tsakanin bawa da ubai. Mai ci da addini, abin da nake so da kai, ba zan iya samun dama in yi abin da raina yake so a kan TikTok ba, amma ka shiga YouTube channel mai suna Fati Slow, ka je kai kallo.